Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, asiri ya tonu yanzu-yanzu dangane da harin da aka kai wa babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Alƙali Zaria, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kafofin sada zumunta akan harin da aka kai mai, wanda a yanzu haka malamin ya fito ya bayyana gaskiyar lamari akan batun harin da aka kai mai, wanda ake bayyanawa an kai mai har cikin gidansa. Wanda za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara ku ji abin da malamin ya bayyana da bakinsa. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine an kai wa babban malamin addinin Musulunci hari, wato Sheikh Alƙali Zaria, wanda a yanzu haka ya ji maganganun suna ta yawo a kafofin sada zumunta. Hakan ne yasa ya fito ya bayyana gaskiya akan lamarin harin da aka kai mai, wanda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken jawabin, ku saurara ku ji daga bakinsa akan wannan harin da aka bayyana an kai mai, domin za ka ji yadda ya bayyana gaskiyar lamari akan harin. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shin da gaske ne an kai ma Alƙali Salihu Zaria hari a gidan shi da ke Zaria? Ku biyo mu ku ji tattaunawar da muka yi da shi.
Maganar ba gaskiya ba ne, ba wanda ya kawo min hari ko a gida ko a kan hanya, babu.
Wannan labarin na kai maka hari ya biyo bayan wasu kalamai da ake ganin kake masu zafi a baya-bayan nan kan hukumomin Najeriya. Kamar me yasa kake tsaurara kalamanka a baya-bayan nan?
Mu muke kamfen ɗin kafa wannan gwamnati na Muslim Muslim ticket. Mu muka lallashi al'umma, tunaninmu yankinmu, al'ummarmu, addininmu, ƙasarmu za ta samu ci gaba. To al'amarin sai koma baya yake.
To a ƙoƙarin fitar da wannan saƙon, malam, ana ganin kuna amfani da kalamai masu zafi haka, kamar waɗannan kalamai mecece hikimar amfani da su?
Wai me zafi a cikin maganar ne? Masifa da za ta jefa al'umma bai zame maka zafi ba, sai wa'azi da faɗakar da al'umma da muke shi ne zai zama zafi? Duk inda suka san suna cutar da jama'a, su bari, su daina, haraji a janye ta, a kuma janta tsaro. Yau ranar Alhamis, 1 ga watan 1, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam Isa 2026. Mu al'ummar mu, addinin mu, ƙasar mu za ta samu ci gaba. To al'amarin sai koma baya yake. Shugaban ƙasa Allah subhanahu ta'ala ya naɗa shi ne shugaban mu a Najeriya, da masu so da waɗanda ba su so shi Allah ya kaddari ya zama shugaba. Muka tallata su, kuma in samu matsala a bakin mu ya kamata a ce. Mun ba su uzuri, mun musu addu'a, mun roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗanda suke kusa da mu, waɗanda sai da yaddan su wannan abin zai tabbata, idan ba su yadda ba wannan abu ba zai tabbata ba. To su ne muka bai uzuri, uzurin ba mai yiwuwa ba ne. Wannan ne dalila muka ga ba mu da wani mataki da ya kamata mu ɗauka, illa duk wanda ya je ya sa mana hannu mu shiga masifa, to shi ma idan ya zo za mu sa mashi nama hannun. Shi da kowa da yanayin hannun da Allah madaukakin sarki ya hore masa.
To a ƙoƙarin fitar da wannan saƙon, malam, ana ganin kuna amfani da kalamai masu zafi haka, kamar waɗannan kalamai mecece hikimar amfani da su?
Wai me zafi a cikin maganar ne? Masifa da za ta jefa al'umma bai zame maka zafi ba, sai wa'azi da faɗakar da al'umma da muke shi ne zai zama zafi? Halin da suka jefa al'umma na kuncin rayuwa, yanzu mu muna buƙatar tsaro. A tsare mu mutane jinsu, a tsare mu mutane dukiyarsu, a tsare mu mutane addininsu, a tsare mu mutane hankulansu, a tsare mu mutane nasabarsu. Kai ke gaban waɗannan amana da Allah ya dora musu.
To yanzu kamar me kuke ganin ya kamata a yi ne, gashi an shiga sabuwar shekara ta 2026, me kuke ganin ya kamata a yi ne don a gyara Najeriya nan?
Ai abin da gyara Najeriya abubuwa ne da ya shafi shugabanni da su talakawa.
Mu mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da ƙasar mu lafiya. Ko kuma duk inda suka san suna cutar da jama'a, su bari, su daina haraji, a janye ta, a kuma inganta tsaro, a gyara asibitoci, a gyara maka, sa'annan kuma a taimaki 'yan kasuwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka ji Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya bayyana wasu al'amura masu muhimmanci dangane da wannan batu da ake ta yi a kan batun kai mai hari, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka masu yaɗa irin wannan labari na ƙarya su daina, domin a yanzu haka wannan abin da suka yi wa Sheikh Alƙali Zaria kwata-kwata ba su kyauta ba, domin yana kwance cikin kwanciyar hankali su bayyana cewa an kai mai hari. To a halin yanzu na san cewa mai sauraro kun ji gaskiyar lamari daga bakinsa, inda ya bayyana cewa babu wani hari da aka kai mai, yana zaune cikin lafiya tare da iyalansa, haka zalika da kuma ɗalibansa, almajiransa, inda ya bayyana cewa ko a yau ma ya yi karatu sallar asuba, bayan an fito daga sallar asuba ya yi karatu. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma ka ci karo da labaran da suke ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da batun kai mai harin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna fatan Allah ya tsare shi kuma Allah ya kare shi daga sharrin waɗanda suke so su ga bayansa a halin yanzu. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa duk da ba a kai mai hari ba, amma a yanzu haka dole akwai 'yan siyasar da suke jin haushinsa, domin yana fitowa ya bayyana gaskiya kuma ya yi abubuwa waɗanda suka kamata dangane da faɗakarwa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.